Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar African Union da kuma CEDEAO da aka fi sani da ECOWAS sun yi Allah wadai da halin da Mali take ciki a halin yanzu. A wata takarda da aka fitar mai ɗauke da sa hannun shi sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Antonio Guterres, ta tabbatar da ɗimbin alhini da baƙin ciki akan yanayin da Mali ta samu kanta a wannan lokaci. Idan za ku iya tunawa dai, ƙasar Mali a halin yanzu tana fuskantar hare-haren 'yan ta'adda da kuma zafafa mamayar 'yan tawaye, wanda ya sanadiyar haddasa abubuwa da dama. Tun dai ranar 25 ga watan Afrilun da muke cikin nan, ƙungiyar 'yan tawaye suka sanar da ƙwace wasu yankuna da dama a cikin wato ƙasar ta Mali, wanda suka hada da yankin Gawo da kuma wasu yankuna na arewa maso gabacin ƙasar ta Mali. Ƙasar Mali ta daɗe a cikin wannan hali na 'yan tada ƙayar baya tare da masu neman juyin juya hali wanda ake kira 'yan tawaye domin kafa wata gwamnati a wani ɓangare a cikin Mali ɗin. Ana jin fashe-fashe har da wata bariki da take kusa da babban birnin Bamako na ƙasar Mali ɗin. Wato duk ba shi ya ci ma duniya tuwo a ƙwarya ba irin yadda aka samu labarin ministan harkokin tsaron ƙasar Mali, wato Sadio Camara. Sadio Camara dai ya mutu dai a wata karon batta da aka yi da 'yan tawayen da kuma sojoji a wani yanki, wanda har suka samu nasarar ƙwace wato wani gine-gine na gwamnati da suke a wannan yankin da shi wato Sadio Camara ya mutu. A halin yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya dai da kuma Tarayyar Afirka da CEDEAO suna iya bakin wani sauran ganin cewa sun yi kira ga
Kafin mu ci gaba da wannan rahoto, bari mu fara leƙawa cikin jaridu domin ji da ganin abin da suka wallafa mana, kana sai mu dawo mu ci gaba da jin abin da yake faruwa a faifan bidiyo. Da farko za mu fara cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu bibiyar mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Kada a manta da yi mana sharing, comment, liking a ƙarƙashin wannan bidiyo. Mu je zuwa ganin abin da aka wallafa a sauran gidajen jaridu, kana kuma sai mu dawo mu ci gaba da wannan faifan bidiyo da kuma zayyano bayanan abubuwan da suke faruwa kai tsaye bayan wannan abu da ya faru a ƙasar. Idan muka shiga jaridan Fitilar Nijar, ga abin da suka sa a shafinsu, suka ce ECOWAS, ma'ana ƙungiyar da take ta haɗa ƙasashen Afirka kenan. Ga abin da ECOWAS ta ce, inda ga takardar nan kuna gani mun manna muku ita. ECOWAS ta ce ta yi Allah wadai da harin ta'addancin da aka kai a ƙasar Mali, wanda a fili ke fayyace rashin imanin maharan da muguwar manufarsu kan zaman lafiya a yankin Afirka, ko kuma mu ce a yammacin Afirka. Ƙungiyar ta ECOWAS ta buƙaci illahirin ƙasashen watan yankin su haɗa kai domin tunkarar wannan al'amari da ke barazanar haddasa tashin hankali a wannan yanki nasu na Sahel. Jaridar Labarun Nijar Hausa TV su ma ga abin da suka wallafa, inda suka ce shugaban hukumar ƙungiyar Tarayyar Afirka ya nuna matuƙar damuwa kan hare-haren da aka kai a ƙasar Mali, musamman a babban birnin ƙasar Bamako da wasu manyan birane daban-daban. Hukumar ta AU ta yi Allah wadai da waɗannan hare-hare, tana mai bayyana cewa irin waɗannan ayyuka na ta'addanci na iya jefa rawukan fararen hula cikin babban haɗari. Hukumar ya sake jaddada aniyar Tarayyar Afirka wajen tabbatar da zaman lafiya, tsaro, kyakkyawan shugabanci mai ɗorewa, zaman lafiya a ƙasar Mali. Haka kuma ya bayyana cikakken goyon baya da jajantawa ga al'ummar Mali, jami'an tsaro da gwamnatin ƙasar a wannan lokaci mai watan ƙalubale.
Allah ya kare Mali da dukkan al'ummar yankin Sahel. To wannan shine abun da a taƙaice wannan jarida suka wallafa su a shafinsu na intanet dangane da abin da yake faruwa na rashin jin daɗi a wannan yanki na wato Mali.
Yanda aka samu labarin ministan harkokin tsaron ƙasar Mali, wato Sadio Camara. Sadio Camara ya mutu dai a wata karon batta da aka yi da 'yan tawayen da kuma sojoji a wani yanki, wanda har suka samu nasarar ƙwace wato wani gine-gine na gwamnati da suke a wannan yankin da shi wato Sadio Camara ya mutu. A halin yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya dai da kuma Tarayyar Afirka da CEDEAO suna iya bakin wani sauran ganin cewa sun yi kira ga mahukunta da masu ruwa a tsaki domin tabbatar da zaman lafiya a Mali a halin yanzu. Sannan daga ƙarshe sun tura wato saƙon jaje da ta'aziyya ga gwamnatin ƙasar Mali ƙarƙashin jagorancin shugaba Assimi Goita. Sannan kuma a halin yanzu sun kira da babban murya daga duka masu ruwa da tsaki da su tabbatar da sun yi mai yiwuwa wurin dawo da zaman lafiya da doka da oda a cikin ƙasar ta Mali baki ɗaya. Ƙasar Mali wata ƙasa ce wacce take da haɗin gwiwa da ƙasashen Nijar da Burkina Faso, wanda suka haɗa wani rukunin ƙasashe da ake kira AES, waɗanda suka yi hito na hito da uwar gijiyarsu wato Faransa, wanda ana ganin cewa kamar ƙasar Faransa tana da wato rawa take takawa a cikin rashin tsaron waɗannan ƙasashe da kwashe ma ƙasashen dukiyoyi, sannan da bautar da su ba kan ƙa'ida ba. A halin yanzu dai ƙasashen suna fafatukan neman ƙwato kansu daga sharrin wato ƙangin uwar gijiyarsu Faransa ne, wanda da ƙarshe ga halin da ita Mali ta samu kanta a ciki. Ƙasar Mali ƙasa ce mai ɗimbin arziki, sannan kuma wacce take fama da wato ƙungiyoyin ta'addanci da masu tada ƙayar baya da masu fafatukan neman kafa wata sabuwar ƙasa duk dai a cikin ƙasar Mali ɗin. Sunana John Take mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Shin a ganin ku wannan hali da ƙasashen Afirka, musamman ma na Sahel, suke ciki, shin zai taimaki Afirka sannan kuma zai kawo ci gaba a yankin na Afirka, ko ko dai 'yan Afirka su rungumi junansu sannan su zauna lafiya tsakanin gwamnatoci da ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya, a samu fahimtar juna domin kar a ɗaya da yankin na wato Afirka?
Aka ce ma, na rantse da Allah, da idan aka ce ma arewacin Najeriya wata jiha ce ta san me take yi, wace jiha ce take kishin kanta, take kishin ƙasarta, take kishin talakawanta, wallahi azim duk arewacin Najeriya zan ce maka jihar Kano ce. Wace jiha ce ake ganin sun waye? Wace jiha ce ake ganin sun san me suke yi? Wace jiha ce ake ganin cewa sun kura a daka, su ba za a kawo musu wargi ba, su ƙasarsu da al'ummarsu ce kawai a ransu? Allah idan ka ce mun zan ce ma jihar Kano ce. Amma a wannan karan, na rantse da girma Allah, sai na fahimci cewa Kanawa mugayen daƙiƙai ne kuma jahilai ne, ba su ma san me suke yi ba. Wai shikenan mu a Najeriya, arewacin Najeriya, babu inda za mu kalla mu ce wannan gurin an waye, an san abin da ake yi. Babu inda za mu kalla mu ce wa'annan suna koyi da wasu ƙasashe, suna so ƙasashen su kai gaci ga wasu ƙasashen. Babu abin da za mu gani mu ce ai an ɗauko ta hanya dalilin wata ƙasashe. Duk arewacin Najeriya haka muka koma. Duk wanda ka ɗauke shi mutumin kirki, duk wanda ka ɗauke shi mutumin kirki, na rantse da Allah idan ya maka wata uban kwaba sai ka fashe, sai ka ɗaura kai, ka yi ihu, ka yi kuka. A haka za mu ƙare? Eh, muna kukan ba mu da lafiya, muna kukan ba ma zaman lafiya, muna kukan ba mu da wuta, muna kukan ba kwanciyar hankali. Ta'addancin da ake ganin cewa Kano ce ta rage ma, yau jihar Kano ita ma ta'addancin ake yi. Amma zunzurutun jahilci, zunzurutun daƙiƙanci, zunzurutun Allah ya tsine muku albarka, wai kuka zo kuna daga fan fan a gaban ƴaƴanku da jikokinku da ƴan matanku. Allah ya tsine muku albarka wallahi. Allah ya kwashe muku albarka wallahi. Na rantse da girman Allah ba ku da hankali, ba ku san me kuke yi ba wallahi. Da muna ɗaukan ku kuna siyasa ta hankali ce, kuna siyasa ta nutsuwa ce, kuna siyasa ta mu karɓi abin mutum ne, mu zaɓi wanda muke so. Amma yanzu wallahi kun kai mu gaci, kun gara mu. Amma ba duka ba jama'a, ba duka ba. Iri-irin wa'annan jahilan daƙiƙan wanda suka nace maciya amanan, wanda suka ci amanan Kwankwaso. Na rantse da girman Allah, arewacin Najeriya Allah da zai fito mana irin Kwankwaso, musamman irin Maiduguri, na rantse da girman Allah ko zaɓe ba za a yi ba, ko siyasa ba za a yi ba wallahi. Mutumin nan yana bakin iya ƙoƙarin shi, duk duniya ta san da cewa Kwankwaso, Kwankwaso, Kwankwaso adali ne. Kai ba ma a duniya ba, a kai ba inda ba sani ba. Amma saboda zunzurutun kun mai da Tinubu Allah, zunzurutun wai yau wai yan Kwankwaso, wai yau yan Kano ne suke cewa wai APC za su yi.
Yau 'yan Kano ne suke kiran cewa wai APC za su yi, sai ka ce ba su ga irin masifar da bala'in da APC ta sa arewacin Najeriya ba. Wai dan girman Allah, ku 'yan arewa ne? Wai dan Allah kuna kishin arewa kamar yadda muke kishin arewa? Wai dan Allah kuna kallon irin halin da arewa take ciki? Ko da yake rashin fita da rashin ganin wasu ƙasashe ne yake ja muku. Wallahi wani abin idan ka gani ko sai ka ɗaura akai kamar ka zuba ihu, kamar ka zuba ihu. Allah tsine muku albarka. Na rantse da girman Allah, da ku ɗin da 'yan Abba ɗin, da wanda suka ɗaure wa Abban gindi, da wanda suka ɗaure wa APC gindi, da masu ƙaunar APC, na rantse da Allah sai kun riga rana faɗuwa. Tunda kuka ce kun rabu da Allah, kuma cin amana ne a gaban ku, kuma butulci ne a gaban ku, na rantse da Allah wannan karan gaskiya ce, walƙiya ce, gaskiya ce za ta yi amfani. Na rantse da Allah sai kun riga rana faɗuwa. Zunzurutun daƙiƙanci ma, kaman ba musulmai ba, kaman ba 'ya'yan tarbiyya ba. Yanzu ba abun kunya bane a ga zangaɗeɗiyar budurwa tana fan, tana ɗaga fan da uwarta ta sa, ita ta sa, kannanta suka sa? Ba abun kunya bane? Ba abun kunya bane a ƙasa ta Muhammadu, a ƙasar da ake ganin ko ta fi kowace ƙasa, ta fi kowace ƙasa riƙe da addini, a ce ana ɗaga titi, ana ɗaga fan? To nan gaba sai ku fito mana tsirara, ko kuma ku yi tsindir don uwarku, sai ku yi tsindir, ku yi tsindir kawai, shine za ku burge mu. Maciya amana kawai. Wallahi sai Kwankwaso. Ba dan komai muke son Kwankwaso ba, saboda kishinsa da arewa da kuma 'yan jihar Kano. Na rantse da Allah, ku babu Kano a ranku, babu jihar Kano a ranku, babu arewacin Najeriya a ranku. Shi yasa kowa ma ya mutu ko hankalinku a kwance. Mu arewa ce a ranmu. Duk wanda muka ga yana kishin arewa, muna kishin sa. Duk wanda muka ga ya watsi da 'yan arewa, to mun yi watsi da shi, kuma kullum addu'ar Allah tsina rami masa. 'Ya'yan.